أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi su bisa ga hanyar shari'a. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Kiristoci, na gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda. Alhamdulillah. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Brothers and sisters in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, and our Christian brethren, wassalamun ala man ittaba al-huda. We are going to continue from where we stopped in the last video cassette or lecture. We are talking about the Comforter mentioned by Jesus, the prophet mentioned by Jesus, the messenger mentioned by Jesus that will come after him. Muna magana game da manzon da Yesu Almasihu ya yi bayani zai zo. Kamar yadda na jawo muku cikin ayoyin Bible, magana daga Yesu Almasihu, daga bakinsa. Continuation. In John chapter 14, verse 15 to 17, a cikin Yohana Sura 14, aya 15 zuwa 17, Jesus said, Yesu ya ce, "If you love me, keep my commandments." Inda gaske kuna so na, to ku bi dokokin da ni zo muku da su daga Allah, dokoki na wanda Allah ya bani in kawo muku. My teachings. You know, in John chapter 7 verse 16, a cikin Yohana Sura 7 aya 16, he said, "My teachings are not mine, but they belong to him that sent me." Karantar wannan da nake muku ba nawa bane, na wannan ne da ya aiko ni, Allah da ya aiko ni. Amma Kiristoci na nuna faɗin wai shi ne Allah gaba ɗaya. Allah ya tsare mu da kafirci. You know? And he said, "For I will pray the Father," zan yi addu'a ga Ubangiji, Allah maɗaukakin sarki, that he shall send you another comforter, ya aiko muku wani manzo kuma, wani manzo kuma, ya aiko muku wani mai taimako kuma, manzo kenan. Prophet, to send another prophet. Another. This means that Jesus was not talking about the Holy Spirit. Because if he said another, does another means another Holy Spirit? How many Holy Spirit do we have? Holy Spirit nawa a gare mu? Guda, only one. We have only one Holy Spirit. Then why did Jesus use the word another? Do we have any other Holy Spirit other than one Holy Spirit? No. Another comforter means another prophet like Jesus, because Jesus himself was a prophet. Matthew chapter 21, verses 10 to 11, Jesus is called a prophet. Matthew chapter 21, verse 46, Jesus is called a prophet of God in the Bible. You know, Luke chapter 13, verse 33, Jesus is called a prophet. Luke chapter 24, verse 19, Jesus is called a prophet. Mark chapter 6, verse 4, Jesus is called a prophet. Luke chapter 7, verse 16, Jesus is called a prophet. John chapter 4, verse 19, Jesus is called a prophet. John chapter 6, verse 14, Jesus is called a prophet. And John chapter 9, verse 17, in the Bible, Jesus is called a prophet of God. Duk wa'annan ayoyi sun kira Yesu Almasihu annabin Allah. So when he said another comforter, means another prophet. Simple and clear. Da ya ce another comforter, because Jesus himself was also a comforter. Shi kai ne Yesu Almasihu shi ma comforter ne, according to 1 John chapter 2 verse 1.
Kamar yadda Bible ya faɗa a First John, Yohana na farko Sura 2 aya 1. Jesus is also a comforter. So another prophet, another comforter, because there was an existing comforter already. That was Jesus. And he was pleading for another comforter, meaning another prophet that will continue preaching to the people. And his people will see him physically, and they will see him. Then he said, "Who will abide with you forever?" Wanda zai zama dawwamamme cikinku. He will live with you forever. What is the meaning of he will be with you forever? It doesn't mean that he will physically live forever and ever. No. But the teachings of that comforter, which is more important than any other thing, and which is the purpose of his coming. Karantarwar wannan annabin, wanda ita ce muhimmiya kuma ita ce dalilin zuwansa, will abide with you forever. Wannan karantarwan littahi dawwamamme will live with you forever. That is, it will be everlasting. And that is the reason why, wannan shi a dalilin in the book of Revelation, chapter 14, verses 6 to 7, the angel of God was seen. An ga mala'ika Allah flying in the horizons of the sky, yana iyo a cikin sararin samaniya, holding an everlasting book, yana riƙe da littafi dawwamamme, that dawwamamme, everlasting, living forever. That is, this is what will live with you forever. Wannan shi zai zauna tare da ku har abada. Littafin Allah, the word of God, will live with you forever. You know, that will be preached to the people that dwell on earth. Wanda wannan littafi za a yi wa'azi da shi ga dukkan mutanen duniya, to every tongue, ga dukkan harsuna, to every people, ga dukkan mutane, and every nation, ga dukkan al'umma, saying with a loud voice, yana faɗi da kakkausan murya, "Fear God," ku ji tsoron Allah, "and give glory to him," kuma ku girmama Allah, "for the hour of his judgment is coming," domin tashin alƙiyama yana nan tahi. "And worship him that created the heavens, the earth, the sea, and the springs of water." Ku bauta ma wannan da ya halicci sammai da ƙasai da gulabe da koguna. Bible na hake magana game da zuwan wannan littafi in the last book, Revelation. Do you know the meaning of Revelation? Why is it called Revelation? Because it, you know, unveils things that are going to happen. Domin shi, the book of Revelation, last book of the New Testament, yana magana game da abubuwan da za su faru. Shi ne muku bayani game da wannan littafi. Mala'ika kuma an gani da shi. Alkur'ani kenan. And I quoted Isaiah chapter 29 verse 12 for you. Na ja muku Ishaya Sura 29 aya 12, where the Bible says, in the Bible ya ce, "And the book is revealed unto him who cannot read, saying, 'Read, iqra,' and he said, 'I am not learned.'" An saukar da littafi ga wannan da bai iya karatu ba, an ka ce karanta, ya ce bai iya karatu ba. Who was that person? Wane ne wannan? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Who asked him to read? Angel Gabriel. Angel Gabriel. And what is the name of the book? The Quran. If you deny it, bring your own answer. In kun ƙaryata, ku kawo ansoshin. So abiding with you forever means, you know, that prophet will be the last prophet. Wannan annabin shine annabin ƙarshe. And the scripture he brought, littafin da ya zo da shi, will be the last book. Shine littafi na ƙarshe, and God will not send any other prophet after him. Allah ba zai aiko wani manzo da wani saƙo daban bayan shi wannan annabin ba. And that is the reason why Jesus said in John 16, 12 to 14, shi ne sa Yesu Almasihu ya ce a cikin Yohana Sura 16 aya zuwa 12 zuwa 14, when he come, idan ya zo, a lokacin bai nan, he will guide you into all the truth. Shi zai shirya da ku ga dukkan gaskiya. Why? Because he will come with the last testament from God. Domin zai zo da littafin ƙarshe daga Ubangiji. And that he will not speak on his own authority. Kuma ba zai yi magana da son ransa ba. But whatsoever he shall hear from God, that is what he will speak. Duk abin da ya jiyo daga Allah shi zai magana. Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa. The same thing, he does not speak on his own authority. The Quran is only a revelation from the Almighty Allah.
Tanzil al-Kitab la rayba fihi min rabbil alamin. The revelations of the Quran in which there is no doubt is from the Lord of the world. Am yaquluna iftara, or do they say that Muhammad is the one that concocted or fabricated the Quran? Bal huwa al-haqqu min rabbikum. It is indeed the truth from your Lord. This is the truth. When Jesus said he will guide you into all the truth, this is the truth. The Holy Quran, wannan shine gaskiyar da Yesu ya ce idan wannan manzo ya zo zai shirye da ku. So Muhammad is still living with us forever in his teachings and in the revelation he brought from the Almighty God. That is why the Quran is called the everlasting miracle of Prophet Muhammad, the ultimate miracle of Prophet Muhammad, because it will dwell with us forever till the day of judgment. No any other prophet will come after Prophet Muhammad with a new revelation that contradict or oppose the Quran. That is why Allah says in the Holy Quran, Surah Al-Ahzab, chapter 33, verse 40, shi ne sa Allah ya faɗa a cikin Surah Al-Ahzab, aya 40, Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, that Muhammad is not the father of any one of your men. Walakin Rasulullah, but Muhammad is a messenger of Allah, wa khataman nabiyina, and the seal of all the prophets. Annabi bai kasance uban kowa daga cikinku ba, amma shi annabi manzon Allah ne, wa khataman nabi, cikamakon annabawa, ƙarshen annabawa, ba wani annabin da zai zo da wani saƙo wanda ya saba ma Alkur'ani. Annabi shine annabin ƙarshe, kuma Alkur'ani shine littafin ƙarshe. This is the last scripture from Allah. And this scripture, after it, the day of judgment. Daga wannan Alkur'ani sai tashin kiyama. And that is what Jesus said also in Matthew chapter 24 verse 14. Wannan Yesu ya faɗa kuma shi ma a Matta Sura 24 aya 14. He said, and the everlasting gospel of the kingdom, wannan littafi dawwamamme, will be preached to all the nations. Za a yi wa'azi da shi ga dukkan duniya. As a witness to all the nations. Domin ya zama shaida ga dukkan duniya before the end of the world will come. Kahin tashin alkiyama ya zo. So Jesus said, I will pray the Father that he shall send unto you another comforter. Zan yi addu'a ga Ubangiji in gaya ma Allah ya aiko muku wani manzo, wani mai taimako. Another one kuma ya aiko muku wani banda ni. And he will abide with you forever. Kuma zai tsaya tare da ku har abada, wato karantarwa ta kenan. And he will dwell with you forever. Zai zauna tare da ku. Menene zama tare da ku? Ai karantarwa ta za ta zauna tare da ku. You know? And this comforter that you will not receive because you don't know him or no sees him, don ba ku gan shi ba, kuma ba ku san shi ba, kun ka ƙaryata shi, in ji Jesus. Wai sai kun ganai ido da ido. Kun ka ƙaryata shi kuma ba ku san shi ba. But he dwell with you, amma tare da ku yake don cikin zuri'a ku yake. Is from among your own brethren. From among you, brethren, your brethren, you the Jews. Is from your families, meaning from the lineage of Abraham. Just as you descended from Abraham, that prophet also descended from Abraham. He lived with you. Because you don't know the implications of your rejecting Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Must you see Prophet Muhammad before you believe in him? Even there were so many that saw their prophet, yet they rejected him.
The Jews even say they want to see the Almighty God. And even if God allowed them to see him, they may not believe him. That is how human beings are. That is why Allah says, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ. We send you not except to the whole of mankind. Bashiran wa nadhira, as a bringer of good news and a clear-cut warner. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. But most of the people do not know. The Jews, the Christians, the pagans. But ignorance is not an excuse before the Almighty Allah on that indubitable day of judgment. You must tie your belt and be ready to face the challenge that will come to you if you reject the religion of Islam. You know? And the other implication or misconception of the Christians, they are saying that, you know, do we agree that it was Jesus that sent Prophet Muhammad simply because of what? The distortion of the Bible, where Jesus said, in John 16 verse 7, that it is expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come, and if I go away, I will send him unto you. This is another contradiction. Because in the book of John chapter 14, verse 26, a cikin Yohana Sura 14 aya 26, Jesus said it was the Almighty God that will send the Comforter, not himself. Cewa Ubangiji Allah ne zai aiko da wannan manzo, ba shi ba. He said that the Comforter, meaning the Spirit of truth, that is the Comforter, the Spirit of truth. They are two personalities. The Comforter, meaning the prophet, the Spirit of truth or the Holy Spirit that will bring the message of God to the Comforter. In kuna ganewa ku gane. Because the Bible says in Second Peter, you know, chapter 1, verses 20 to 21, that no prophecy of God has ever come by the impulse of man, but men being moved by the Holy Spirit spoke as they had the message from God. It was the Holy Spirit that assisted the prophets of God. That is why the two are mentioned at the same time. The Comforter will not do without the assistance of the Holy Spirit, the support of the Holy Spirit, because the Holy Spirit is a direct messenger from God to that particular Comforter to bring the message of God to that chosen prophet, and that prophet will pass it to the world. Shi wannan Holy Spirit, mala'ika Jibril, Ruhul Qudus, shi zai zo da sako daga Allah ya kama wannan annabin da aka zaɓa, shi ko annabin zai watsa shi ga dukkan duniya. Abin da yake nuhi kenan. Mu mun yarda Holy Spirit ya zo da sako daga Allah, amma wa ya kawo ma saƙon? Kai ya kawo ma? Kai ya kawo ma an ka baka? Wa ya kawo ma? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka sauran annabawa, Holy Spirit supported them. Jesus himself was supported by the Holy Spirit. So the Holy Spirit is a spiritual motivator, a spiritual SIM card sent by the Almighty God to support his anointed prophet and people. And that is the truth. So Jesus said, you know, in John 14:26, Yohana Sura 14 aya 26, 26, but the Comforter, whom the Spirit of truth, whom the Father will send in my name, wanda Allah zai aiko don ya ƙara nima ya ba da shaida a kaina ya kuma kare ni. He will teach you all things. Shi zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya. And bring to your remembrance all that I have said to you. Kuma ya tunatar da ku duk abin da na gaya muku. To ku Kiristoci, ku faɗa mana menene Holy Spirit ya faɗa muku game da Jesus da wasu abubuwa ya tunatar da ku waɗanda sun ka ɓace a cikin Bible ɗin. Because the Bible says Jesus did many other things in the presence of his disciples which are not recorded in the Bible. John chapter 20 verse 30. Domin Bible ya ce Yesu ya aikata abubuwa da dama waɗanda ba a ambace su ba a cikin Bible.
To ku faɗa mana su. Wallahi sai Qur'ani, sai manzon Allah, the last prophet. He will bring to your remembrance all that I have said to you. Zai tunatar da ku duk abin da na gaya muku. Ga labarin Jesus na a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. And in John chapter 15 verse 26, a kuma cikin Yohana Sura 15 aya 26, ya ce he will testify of me, zai ba da shaida a kaina. And that is the reason why shi na sa Yesu Almasihu ya ce in John chapter 5 verse 31, a cikin Yohana Sura 5 aya 31, Jesus said, "If I bear witness of myself, my witness is not true." Idan na ba da shaida a kan kaina, shaida ta bata zan gaskiya ba. But there is one that will testify of me. Akwai wanda zai ba da shaida game da ni. Wane ne yake magana? Annabin nan da zai zo ƙarshe. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da gaskiyar dukkan annabawan Allah, including Jesus. He came to testify about all the prophets of God, including Jesus. So Jesus said there is one that will come who will testify of him. That is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam will testify about Jesus. And read the Quran. He testify about him. His actual teachings. Karantarwa ce ta gaskiya. What then are you telling us? Menene kuke gaya mana? Haba Kiristoci. Ga abi ƙuru-ƙuru kamar rana ta hito. Annabi Muhammad, Sirajan Munira, a lamp that gives light to the world. Nurun, haske from Allah, daga Allah. Huda, shari'a, min indillah, daga Allah. You know? Then what will be the function of that comforter? Wani aiki ne wannan manzo zai zo ya yi? The Bible explains in the book of John, chapter 16, verses 8 to 9. Yohana Sura 16, aya 8 zuwa 9. Jesus said, Yesu ya ce, and when he come, idan ya zo, he will reprove the world of sin. Zai shirya ga dukkan duniya daga zunubansu, su bar zunubai, su bar aikata laihuhuka. Of righteousness, and he will call them to righteousness. Zai kira su zuwa ga aikata ayyukan alheri. And of judgment, and he will warn them about what? The day of judgment. Zai musu gargaɗi game da tashin alkiyama. Did Muhammad fulfill this? Annabi ya cika wannan? First, Jesus said in John 16 verses 8 to 9. Yesu ya faɗa Yohana Sura 16 aya 8 zuwa 9. When he come, in ya zo shi wannan mai taimakon Annabi Muhammad, he will reprove the world of sin. Zai shirya ga dukkan duniya su bar zanubai. Of righteousness, su aikata ayyukan alheri. And of judgment, ya gargaɗe su game da tashin alkiyama. Of sin, because they believe not in me. Zai gargaɗe su akan zanubai, ya aza su akan hanya madaidaiciya. Domin me? They rejected Jesus, ba su yadda da Yesu ba. John 1:11, Jesus came to his own and his people rejected him. That is what the Bible says. Sun ƙi karɓar Yesu Almasihu, ga nan Yohana Sura 1 aya 11 a Bible. Har suka yi yunƙurin su kashe shi. They even made an attempt to kill him. Don ba su yarda da shi ba. Of righteousness, because the prince of this world is judged. Kuma zai kira mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Domin me? Shi manzon Allah ya zo da ƙarshen hukunci akan shaiɗan. Da yadda za a wa shi kai ne shaiɗan hukuncin. Da huɗubar shaiɗan a cikin wutar jahannama, kamar yadda ya zo cikin suratul Ibrahim. And how Satan became Satan, yadda shaiɗan ya zama shaiɗan, he rebelled against the Almighty God. Ya ƙaryata Ubangiji, ya yi revolting, ya yi tawaye ga Allah, shi shaiɗan.
Qur'ani ya zo da wannan labari wanda babu shi. Kiristoci suka ce wai juyin mulki ya tashi yi a sama. Wai ya tashi juyin mulki tare da nashi sojoji, wai su dunguje Allah bisa mulki, shi da sa'a koro shi don ba su sani ba. You know? To, Allah has already said in testification of what Jesus said. Allah ya faɗa dangane da abin da shi kai na Yesu ya faɗi game da abin da manzon nan zai zo yayi. Alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, those that follow the prophet, the unlettered prophet that could not read nor write, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, whom they found mentioned in their scriptures, the law of Moses and the gospel of Jesus. Wa'annan da suka bi manzon nan wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, wa'anda suka karanta shi a cikin littafin su, Attaura da Linjila. Ya'muruhum bil ma'ruf, he will enjoin them that which is good. Wa yanhahum 'anil munkar, he will forbid them from committing evil. Zai hore su da aikata aikin alheri, ya hana su aikata muyagun ayyuka. Ga nan Jesus ya ce in ya zo abin da zai hana ku kenan, aikata zanubai, kuma ku aikata ayyukan alheri. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-haba'is. He will make lawful for them that which is pure and good. Zai halatta musu abin da a tsarkakakkun abubuwa. Wa yuharrimu alaihim al-haba'is, ya haramta musu wa'anda ba su da tsarki. He will make lawful for them that which is good and make unlawful for them that which is bad. Wa yada'u anhum israhum, he will release them of their burdens, zai cire musu nauyin da ke kansu that they cannot be able to carry, wanda ba su iya ɗauka. Wal aglal allati kanat alaihim, and the fetters that were upon them, the shackles on them, da kuma ƙuƙumman da a bisa kansu, hukumce-hukumcen da a bisa kansu, covenant da alƙawulla da ba su san yadda za su yi da su ba, zai nuna musu yadda za su walwale su. Fallazina amanu bihi, therefore those that believe in that prophet that will come, wa azzaruhu and honored him, wa'anda da suka yi imani da wannan manzo suka bi shi, wa azzaruhu suka girmama shi, wa nasaruhu and help him, suka taimake shi, wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, and follow the light that was revealed to him. Ulaika humul muflihun. They are the one that will prosper. Su ne za su samu babban rabo, su ne masu samun nasara, waɗanda suka bi Alkur'ani, light of the Quran, hasken Alkur'ani. Qad ja'akum, haƙiƙa, inda min indallah, daga Allah ya zo muku, nurun wa kitabun mubin, haske da kuma littafi mai bayyana gaskiya, shine Alkur'ani. Annurun, who is that nurun? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabun mubin, that is the Holy Quran. Therefore, Muhammad is the way, the truth, and the light. Any prophet that came was the way, the truth, and the light to his people. And Prophet Muhammad, Jesus in his time, he was the way, the truth, and the light. And finally, Prophet Muhammad is the final way, the truth, and the light. The Christian doesn't understand the verse in the book of John chapter 14 verse 6. Ba su fahimci ayan nan cikin John, Yohana Sura 14 aya 6, where Jesus said, "I am the way, the truth, and the light. No one comes unto the Father except through me." Who was he speaking to? Waye kawa magana? He was speaking to his people. Yes, he was the way, the truth, and the light. But did he say, "I am the only way, the truth, and the light"? Did he use the word only? Shin ya ce ni ɗaya ne hanya? If he was the only way, why did he prophesy about the coming of a prophet that will guide the world into all the truth? Me yasa yayi bayani game da wani wanda zai zo bayansa, wanda zai shirya da mutane ga dukkan duniya? Kenan wannan da zai zo was also the way, the truth, and the light. Haba Kiristoci. Then Jesus said further, Yesu Almasihu ya faɗa kuma in John chapter 14, Yohana Sura 14, verse 30, aya 30, aya 30, Jesus Christ said, Yesu Almasihu ya ce in the Revised Standard Version of the Bible, a cikin Revised Standard Version. Where is that Revised Standard Version? This is the Revised Standard Version. This is the Revised Standard Version. He said, "I will no longer talk much with you because the ruler of this world is coming." I will no longer talk much with you because the ruler of this world is coming. Ba zan yi magana da yawa da ku ba domin mai mulkin duniyan nan yana zuwa, wanda aka aiko ga dukkan duniya yana zuwa. Yana zuwa in the future tense. He has not come already, but he will come. Is coming. That is how it is written in the Revised Standard Version. Read your Revised Standard Version. John chapter 14 verse 30. Yohana Sura 14 aya 30. I will no longer talk much with you because the ruler of this world is coming. When he say is coming, it means that he was not already in the world. Bai nan duniya, amma is coming. We ask the Christians, who was the ruler of this world? Mun ka tambaye su, wane ne ruler ɗin duniyan nan wanda zai zo? Do you know what they say? Sai suka ce, ai it was the devil. Wai shaiɗan ne. Wai shaiɗan ne the ruler of this world. To ai in the lifetime of Jesus, the devil was already there. Even Jesus was tempted by the devil for 40 days. Shaiɗan ya jarabci Yesu for 40 days. Kwana 40 in the wilderness. The devil was in the world before even Jesus was in the world. And the devil was in the world even in the lifetime of Jesus. But who was the ruler of the world that will come? Wane ne wanda Allah ya aiko ga dukkan duniya da zai zo? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is clearly stated in the Revised Standard Version of the Bible. They try to change it in the other subsequent editions of the Bible. Sun yunkurin su canza shi ga sauran versions na Bible ɗinsu. But they didn't succeed, amma ba su ci nasara ba. So remember, we asked series of questions ranging from the book of John chapter 1 verses 19 to 21. Mun muku tambayoyi da dama daga Yohana Sura 1 aya 19 zuwa 21, where they were looking for that prophet that will come. Inda suke tambaya wani annabin da zai zo. Annabin da zai zo ga dukkan duniya. Are you the Christ? He said no. Kai ne? Jesus ya ce a'a. Are you Elijah? Kai ne Iliya? Ya ce a'a. Are you then that prophet? Kai ne wannan annabin? Ya ce a'a. Kuma wannan annabin shine aka ambata in Deuteronomy chapter 18 verse 18 and Deuteronomy chapter 18 verse 15. And that prophet is the prophet that is mentioned in Deuteronomy chapter 18 verse 18 and Deuteronomy chapter 18 verse 15 by Moses, wanda Annabi Musa ya yi bayani zai zo, kuma Allah zai sanya kalmominsa a cikin bakin wannan annabi kuma ya karantar da su duk abin da Allah ya faɗa. And we ask, who was that prophet? Muka tambaya wane ne wannan annabi. Wannan Bible ya ce, in the commentary of this Bible, it says this pinpoint to the coming of the final prophet to the world. Ya ce shine annabin ƙarshen da zai zo ga dukkan duniya. In the commentary of Deuteronomy 18:18, ga tafsirin Deuteronomy 18:18 na Bible, wannan abin da ya faɗi kenan this Bible. Gashi. Wane ne wannan annabi? Kuma muka sake yi muku tambaya, we ask you the second question. Who was the person in Isaiah chapter 29 verse 12? Ishaya Sura 29 aya 12. And the book is revealed unto him who cannot read, saying, "Read." And he said, "I am not learned." An saukar da littafi shine Alkur'ani ga wannan da bai iya karatu ba, aka ce ya karanta, ya ce ni ban iya karatu ba. Muka ce wane ne wannan aka saukar mu wannan littafi? Ku ba mu labari. Tell us. No answer. And we ask you another question. Did Jesus claim to be the last prophet? Shin Yesu Almasihu ya taɓa cewa shine annabin ƙarshe? Bring your evidence, ka nuna mana a cikin Bible ina Yesu ya ce bayan shi ba wani annabi da zai zo. No answer up till now. Gani fa ina jira wallahi. Ko na sauka muna nan muna jiran ku. Ku hito da ansa. Therefore Kiristoci, ku hankalta. To insha Allahu za mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yahe mana zunubanmu. Ku jira kasan na gaba insha Allahu game da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu ci gaba domin ba mu gama ba.
Kuma ku bi daki-daki with both your Bible and your paper. Ku ɗauki biron ku da paper, ku rubuta, ku yi alfahari, ku faɗa ma Kiristoci. Wallahi, wallahi, ku faɗa musu mun yi su fahimtar Bible. Don me? Alkur'ani ya haska muna abin da ke cikin Bible. The Quran is the shining light that show us what is right and what is wrong. Al-Furqan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.